الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muke karatun littafin Riyadus Salihin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Wannan shi ne darasin na 30 a wannan yammaci na Alhamis, 17 ga watan shida, Jumada al-Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda kuma shi ne sha nawa? 20 ga watan ɗaya, miladiya 2021 da biyu, 2022, a wannan masallaci na 'yan tukwane, makarantar Nurul Islam da ke 'yan tukwane, garin Kaduna. Har yanzu dai muna cikin babi na takwas, babu istiqama. Muna da hadisi ɗaya ne na hadisai biyu ne mai ɗaya saura ɗaya da ke cikin babi. Ana bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قاربوا وسددوا، واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. رواه مسلم. والمقاربة القصد الذي لا غلو فيه ولا تقصير، والسداد الاستقامة والإصابة. ويتغمدني يلبسني ويسترني. قال العلماء: معنى الاستقامة لزوم طاعة الله تعالى. قالوا: وهي من جوامع الكلم، وهي نظام الأمور، وبالله التوفيق.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma'aikin Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce, qaribu wa saddidu. Qaribu ani ku aiki wanda babu ifrati a cikin shi kuma babu tafriti, babu sakaci, babu wuce iyaka. Ma'ana ku tsaya akan turbar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ku. Kar ku kasa yin abin da ya ce ku yi, sannan kuma kar shedan ya riya muku cewa ga wata ibada tana da kyau amma Annabi ya manta bai koyar da ku ba, ya kamata ku yi ta. So ya zama kun yi gulubi kenan, kun wuce iyaka. Inda ya bar ku tsaya nan shine muqaraba. Muqarabatul amal ka luzumil tariq as-sirat al-mustaqim alladhi tarakaka alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam aw tarakahu lana an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so ka tsaya akan wannan turbar, kar ka baya ani a waiga a gaba ka wurin, ko kuma a ganka ka wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasaddidu, sannan kuma ku yi ƙoƙarin yin daidai da aikin shi, daidai da sunna, isa al-isaba kenan. Ka yi ƙoƙarin dacewa kullum, ka yi ƙoƙarin tambaya, ka bincika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu sai ka yi, domin ita ce kawai hanyar da Allah yake karɓa aiki. Dan da kace la ilaha illallah, ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah, to haka shi ma hanyar da za ka bi ka bauta wa Allah sai ta Annabi kawai, babu wani. Wa'lamu, in kun yi haka, kaga mutum yayi abin da zai iya. Waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dukan su abubuwa ne da mutum zai iya yi, dan adam zai iya yi. So ba za a yi umarce mu da abin da ba a iya ba, domin a umarci mutum da abin da ba a yi ba ko ba zai iya ba, wannan mustahil ko mustahal ko muhal. Ba mustahil shari'a musulunci ta umarce ka da abin da ba za ka iya ba. Da haka wayannan abubuwa muqaraba Kai ƙoƙari ka tsaya tsakiya, tawassut, kar ka yi wuce iyaka, kar a barka a baya kuma kar ka wuce. Shi yasa addinin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ana sifanta shi da wannan wasatiyya ne, ka zama moderate, shine wasu abin da muke magana ko ana cewa addinin musulunci yana tsakatsaki tsakanin addinai, bai ba a bar shi baya sannan kuma bai wuce ba. Sannan abin da aka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin, ko kuma wanda suke bin turba Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin aqida, babin asma'i was sifat, za ga su wasa ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, suna wasa, ba su wuce iyaka ba, suka tabbatar wa Allah da abin da bai tabbatar wa kanshi ba, kamar yadda wasu mujassima da sauransu suka yi. Sannan kuma ba su koma baya tafriqi su ƙaryata abin da annabi ya Allah ko annabi ya tabbatar wa Allah da shi ba. Haka ba babin aiki, a babin komai, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke bin tabbashi su wasa. To ya ce in kun yi haka, wa alamu annahu lan yanjiwa ahadun minkum bi amali. Duk kai wannan, ka iya abin da zaka yi, to ka sani duk aikin da zaka yi, duk ibadar ka, ba za ka iya tsira ba, ba wanda zai tsira da aikin shi. Saboda wai yawan sallar da kai, yawan ci da mutanen da kake yi, yawan taimakon jama'a da ayyukan jin kai da kake yi, ka zaka yi tsammanin ko kana da wani bashi a wurin Allah wanda har kai za ka bi shi, in ya baka aljanna ma kana gani kan ba cika ma ba. Babu, ba wanda zai tsira da aiki shi. Kaga wannan babban magana ce. Shi yasa da manzo Allah sai faɗe ta, sai su ma sahabbai sai suka azzama abu, suka girmama, suka to kenan duk aikin da ake yi mutum ba zai iya tsira ba da wannan aiki. To in haka ne, wannan magana ta shi ai umumi ne ko? To har da kai, sai suka ce wala anta ya rasulullah, har kai din ma, kai ma ba za ka tsira da aikinka ba, ayyukan da kake na ibada ba za su sa ka tsira ba da matsayinka a wurin Allah yadda ya fi son ka fiye da kowa, ya gafarta maka mata kaddar min zambi ko mata akhara. Sannan da yawan ibadarka ya dora maka a in rashin lafiya da ya dora maka ninkin abin da yake dora wani wanda ba kai ba, duk dan a ƙara maka lada. Duk da haka ba za ka tsira ba kai ma da aikinka. Qalu wala anta ya rasulullah, har kai din ma? Qala wala ana, hanni din. To in mutum ya fahimci wannan magana, fatin da za a yi wani ya zo ya ruɗe ka, ya nuna maka cewa wai shi yana da har yana da gadara zai iya shigar da wani aljanna. Bai yi ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, sai dai in kana da awar kafi annabi kenan, kafi annabi matsayi a wurin Allah, ko ma kana da kayan musharaka da Allah a wasu wani daga cikin mulkinsa. To in kana da wannan, to shikenan. Balle kuma duk wanda aka yi ji wannan san ƙarya ne, babu shi. Babu wa ma lahu fihi wa ma lahu fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir. Ba da abokin tarayya, kuma ba wanda ya taimake shi daga cikin bayi wajen halittarsa. To don haka ba wanda yake da wani abun da yake cewa nashi. Sai ce ni ma ba na ce, ni ma ba zan tsira da aiki na ba, illa an ya tagammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl, sai dai fa in Allah ya lulluɓe da rahama daga wurinsa da falalarsa, to sai ya shiga aljanna da falalar Allah, ba wai dan aikin da zai ba. Wannan hadisin zai ma za ka ji ɗan kamar akwai ɗan karo wasu ayoyi ko kamar ya ɗan yi bambarkwai, za ka kasa fahimta shi in ka tuna wasu ayoyi daga ciki. A wannan ayar, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu an tilkum al-jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Aka ce ga aljanna nan da aka gadar muku da abun da kuka aikata. Nan kuma an ce ba za ka shiga aljanna bi amalika ko? Ita kuma aya ta tabbatar da za ka shiga aljanna ta dalilin aiki ko?
Sannan da ayoyi dai masu wannan ma'ana, alladhina tatawaffahum almala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Aminci ya tabbata gare ku, shiga aljanna da abin da ku kasance kuna aikata. Kenan sun shiga ne ta dalilin aiki ko? Wata da ayat cikin ayat, wa tilkumul janna wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Duk wannan irin wayannan ayoyin da suna nan da yawa wanda sun tabbatar da cewa musulmai za su shiga aljanna ne ta dalilin aiki. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce wa lahu annahu la yadkhulu ahadun lil jannata bi'amali, ko ba wanda zai shiga aiki da aikin shi, ya bunna aljanna da aikin shi. To me annabi yake korewa, me kuma aya take tabbatarwa? Abinda annabi yake korewa nan ba'ul muqabala, ko irin wacce ake amfani da ita a wurin siye da sayarwa, kaman ishtaraitu hada bi hada, ko yanzu in sai wannan biron ₦10 misali, na sai wannan biron, kana sai da biron sai in baka 10 in doke shi, ko muqabala ke muqabil wannan ₦10 muqabil wannan biron, ko aha. To ita ce annabi yake korewa. Ma'ana duk aikin da za ka yi da za a aje shi a mizani, to ba ta yadda za a yi ya zama equivalent, ya zama musawi lil janna, ya zama ya yi daidai da aljanna, ba zai yi ba. Sai dai kawai a rufe ido kawai, a kawai da kai, Allah ya fi sauran matsaloli, sauran abubuwa, sannan sai ka samu ka shiga. Amma in ta aiki ne aka aje ka kawai akan ni'imar ido, akan ni'imar ido kawai, wala ladarka na za ta ba za ta ma iya biya ba. Ko a ce ni'imar biyan buƙatar fitsari misali, kana jin fitsari ya kasa fita, sai ka biya kai, ma'ana sai ka biya wannan, ka biya Allah daidai wannan ni'imar ka iya samun ka fitar, baka da abin da za ka biya. Sai irin don haka ita wannan annabi ke korewa, su kuma ayoyin suna tabbatar da sabab ne, as-sababiyya. Al'amal as-salihu sababun li dukhulil janna, ko shi aiki na ƙwarai Allah ya sanya shi zama sabab, amma ba lalle ne dan kayi shi ya zama dole sai ka shiga ba. In ka je ka ce kai ga kayan ga kuɗinka da ka zo da shi, nawa ne aljanna ka biya, baka da shi, ba ka da wannan. Amma shi aikin sabab ne, kamar yadda ka sani a duniya Allah ya sanya wasu abubuwa su zama sabab na wasu abubuwa, kamar neman kuɗi sabab ne na mutum ya samu kuɗi ko, amma ba lalle ne ko ne neman kuɗi ya samu ba. Yawa don za ka iya ta nema haka kusa ka mutu baka samu, da ƙyar ma kake ci. To ba don wannan hanyar ba ta samar da kuɗi ba, Allah bai gara maka yi ba ne. So haka aikinka in kai waye mutum ya wasa ranar alƙiyama yana bugun gaba da aikin, sai ya waye gari waja'alna wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai mu gabatar da abin da suka yi na aiki ya zama ƙura abin shekiya, to ka ce ko abin shekiya, kana mamaki, kana tsammanin wai kai in ka je kila ma sai ka ranta ma wani, sai a waye gari abin ba haka ba ne, ba haka ba ne. To Allah ya sa mu dace. Yace rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Bukhari ma ya rawaito shi a babun al-qasdi, al-qasd, babul qasdi wal mudawamati ko wal mudawamati ala al-amal, babun yin tsaka-tsaki, tsaka-tsaki ko tsaka-tsaki, mutum ya zama moderate, kar ya wuce iyaka kuma kar ya baya. Sannan babin tamannin maridi al-maut, babu tamannin marid al-maut. Annabi Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. A cikin wancan babin ma ya ƙara da bancin wannan lafazin da makaranta, sai ƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yatamanna yanna ahadun ahadukum al-maut, kar ɗayan ku kuskure ya burin mutuwa saboda wata matsala da ya same shi. Saboda yake cewa duk in kana muhsinan, idan mai kyautatawa ne, yana aiki mai kyau, to kare roƙi Allah ya yanke wannan kyautatawa kenan, domin ya mutu ya aikin ya tsaya. Fala allahu an yazdada, tana yiwa ya ƙara an yazdada khairan, tana yiwa ya ƙara aikin alheri. Wa in kana musian falahu fala allahu an yasta'ti, Al'allahu an yasta'ati yadda tana yiwa ya tuba, dan ƙara samun tazara da yayi na ko kwana ɗaya ne ko biyu ko kuma wasu awoyi ne ko wasu watanni, wannan ya ba shi dama ya tuba. Kaga rayuwar ta zama alheri ne gare shi. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya gudun mutuwa, sai dai fa in kana la budda fa'ilan, sai ce Allahumma ahyini ma alimta alhayata khairan li, ce ya Allah to karaya in dai ka san rayuwar ce alheri gare ni, wa tawaffani in alimta alwafata khairan li, kuma kai rayuwata in ka ga ka san cewa mutuwa ita ce alheri gare ni, ka bai wa Allah zai. Na'am. Yawa sai Imamu an-Nawawi rahimahullah ya ce wal muqarabatu al-qasd alladhi la ghuluwa fihi wa la taqsir, shine tsakatsakin da babu wuce iyaka a cikin su, kuma babu tawaya, babu kasa. Wal wasadat al-istiqamatu wal isaba, mutum ya zama mustaqim ala ta'a, ala ta'ati Allah ta'ala, sannan kuma wal isaba isabatu sunna, ya zama musibar li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yatagammadani ay yulbisuni wa yasturni, ya lulluɓe ni, ya suturta ni, ko kuma ya suturta ni, gudun ɗaya ne ai ko yalbas yastur da ɗaya ne a mu a Hausa. قال العلماء معنى الاستقامة لزوم طاعة الله تعالى، لزمت bin Allah shine istiqama. Qalu wa hiya min jawami'il kalimi, suka ce wannan istiqama tana daga cikin gamammun kalmomi wanda suke kunsar ma'anoni masu yawa. Wa hiya nizamul umur, ita ce ma tattarwar abubuwa gaba ɗaya, al'amarin addini gaba ɗaya tattaruwa cikin istiqama. Wa billahi tawfiq. Na'am.
باب في التفكر في عظيم مخلوقات الله تعالى وفناء الدنيا وأهوال الآخرة وسائر أمورهما وتقصير النفس وتهذيبها وحملها على الاستقامة. قال الله تعالى: إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تفكروا. وقال تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وقال تعالى: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر. وقال تعالى: أفلم يسيروا في الأرض فينظروا. الآيات والآيات والآيات الآية والآيات في الباب كثيرة، ومن الأحاديث الحديث السابق: الكيس من دان نفسه.
Babu tafakkuri ko babu tafkir ne ya samu to tafakkur haka ne. Babu tafakkuri fi azimi makhluqatin Allah ta'ala, babin da zai yi mana bayani, zai karantar da mu yin tintintini game da abin da ya shafi girman halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya daga kallon halittar Allah ta ƙara su wannan kallon nashi da tintinin tunanin da zai akan wannan halitta ya ja shi zuwa ga gane girman Allah da bauta mashi da neman kusanci da shi. Sannan kuma wa fana'id duniya wa ahwalil akhirah, sannan abin ayoyi ko hadisan da zai koro wanda za su nuna karewar duniya da kuma tashin hankalin da ke ranar alkiyama. Domin tashin hankalin ba ƙarami ba ne, wanda yake mai hankali shi yasa a ƙarshe kawai sai duk dunkule hadisan da zai ambata da wannan alkayisu man da nafsa. Domin wanda ya yi hararo ko ya fahimci akwai wannan tashin hankalin, dole ya zauna ya gyara aiki. Duk wanda ya san akwai inda yake fuskanta kuma inda yake fuskanta ne yana buƙatar tanaji, dole ya yi shi. Fa wasa'il umurihima, da sauran al'amuran da suke da alaƙa da duniya da lahira, wa taqsirin nafsi, da kasawar rai, wa tahzibiha ko wa tahzibiha, da abin nan tsarkake ita ran da tarbiyyarta, wa hamliha ala al-istiqama, da dora kanka, tsora wa kanka ta tafi akan istiqama, akan bin Allah maɗaukaki.
Zai faɗi waɗannan ayoyi da suka zo a Ƙur'ani mai girma. Na farko ce ƙara Allah ta'ala: innama a'izukum bi wahidatin an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun mubin. A wannan ita ta sabai ce, in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Mutum ya ambata ta wani sura ne? Ai ba, ito ga wannan. Ya ce, inna ma a izukum bi wahida, kawai ina muku gargaɗi ne da abu ɗaya, ko kuma inna ma amurukum bi amrin wahid, ko ina muku gargaɗi ne da al'amari guda ɗaya, ko kuma ina kiran ku ku zo ku yi min abu ɗaya kawai nake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafiran da suka yi imani da shi, ya gaya ina son abu yi abu ɗaya. Abu ɗayan kuma shine an taqumu lillahi masna wa furada, ku tashi ku je ku kaɗai, ka koma ɗaki kai kaɗai kai tunani, shin abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne? Kuma me yayi alamar da take nuna ƙarya ne? Ƙarya ne. Idan gaskiya ne, me yayi cikin ɗabi'unsa, cikin tarihin shi yake taimakon shi nuna cewa abin da ya faɗa gaskiya ne? Ko ba kai kaɗai, in ka gama wannan, ka je ka samu wani mai hankali mai irin wani tunani, koma gefe ku ba ku tunani da tsakaninku da Allah, ba tare da kun haɗu. An haɗu yawanci wani zai influencing wani wajen gamsar da ƙoƙarin gamsar da shi, domin wani ya fi ka iya bayani, ya fi ka wayo, to zai iya ƙoƙarin durmuyar da kai. To Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya umarci annabi cewa ya gaya wa kafirai da suka ƙin imani da shi su tashi ɗaiɗai kun kowa ya koma gefe, ya koma gidan shi, ya je can daga shi sai kan shi a cikin ɗaki ya yi tunani, ko kuma ku je ku haɗu ku biyu ku yi tunani, sun mata tafaka, sannan ku yi tunani, ma bisa ya ku min jinna, wannan abokin ku, wannan mutumin ku, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, baya wani hauka ne tare da shi. In huwa illa nadhirun lakum, kawai shi mai gargaɗi ne gare ku, bai ne da azabi shadid, kafin wata azaba mai raɗaɗi mai tsanani da za ta zo. In kun karɓa to kun tsira, in kun yadda da gargaɗi, sorry, in haka ne, in kun karɓi gargaɗin nashi ko to kun tsira, in kuma ba ku yadda ba, kun san abin da zai faru. Sai so kaga wannan aya ta buƙata ta nemi mutane mu man duk wannan mun ji ana magana da kafiran Maka ne ko, amma ba su kaɗai ba, duk wani wanda yake tantama game da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya je ya yi tunani, tunanin da yake mujarrad, ba tare da an lankaya shi da wani abu ba, ba irin tunanin da ɗan bid'a yake yi ba, ko kuma wanda ba musulmi ba, tunanin da sai ya gama tabbatar da kadiya ko matsala sannan ya je nemo mata dalili. A'a, ka je ka yi tunani wanda yake kwakwalwanka tana abin nan fresh, ba tare da alakanta wannan matsalar da wani abu a tsakaninka da Allah, ba don ba ka son wani ba. Ka kalli abin nan ɗin shi, ɗabi'unsa, shin abin da yake kira daga gaskiya ne? Gaskiya ne, saboda baka taɓa samun shi da ƙarya ba. Kun yi mu'amaloli da shi tun tasowarsa ya tashi a gaban ku har ya kawo yanzu shekara 40, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam misali, ba ku taɓa samun shi da wasu abubuwa da banza ba, ku taɓa samun shi da cin amana ko ya wani mutum ƙarya. To ta ya za a yi ya kasa muku ƙarya kuma ya koma ya Ubangiji ƙarya? Ba zai taɓa yiwuwa ba, in dai hankali ne da yake sani. Don haka tunani yana da kyau. Wa ƙara ta'ala: inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai bakwai kenan da kasai bakwai. Duk da Qur'ani da yawa yake mafi yawan ayoyin shi yayi ifradin ƙasa ko da cewa ƙasa, saboda jinsi ne, yayi magana akan jinsin ta ne. Yawa, don haka ba sai ya faɗi ɗabaƙatin ta ba. Ya ka cikin suratul Talaq ya ishara nuna shi ko ya ishara ko ya zamu iya cewa ya sarraha da cewa su ma bakwai ne. Wa min al-ardi mithlahunna, ko alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, wanda ya halicci sammai bakwai kuma ya halicci daga ƙasa irin su, kenan su ma bakwai ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisan shi ya sarraha da cewa su ma bakwai ne. Daga cikin hadisan shi cewa Man akhadha min al-ardi shibran tawwaqahu Allah min sab'i ardi, ko kuma lafazin ya kama da wannan, duk wanda man iqta'a min al-ardi shibran, duk wanda ya saci ƙasar wani, filin wani, ko gonar wani, ko shagon wani, ko hanyar wani, hanyar wasu ko ta gwamnati, a wannan ya kuma matsala saboda haƙoƙin suna da yawa in hanya ne. To annabi ya ce duk wanda ya saci ta daidai da taƙi ɗaya, to Allah subhanahu wataala ranar alƙiyama zai cicciɓo mai su da min sab'i ardi, za a ƙawwaka mashi. Tatwiq shine a rataya wa mutum. Za ka ce ma mutum, za ka ce ya za a rataya wa mutum fili, za ka gani zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma haka, duk wanda ya zalunci daidai da taƙi ɗaya, to wani fili ma yake ci ko wani ma layout ɗin zai hijack, zai ci ko gona abin nan marayu zai abin nan kawai ya haye, gani yake kamar yana da wani asalin wauta ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a cicciɓo mai su ranar alƙiyama, a dankara mai su, ya zo ranar alƙiyama kowa zai gaishe da su. Kai ko ka kaso ka san ba akwai matsala, saboda haƙƙoƙi ne. Inda haƙƙin Allah ne mai da sauƙi sauƙi, dan shi Allah a asalin haƙƙin shi, kamar da malamai suke cewa al-musama, idan ka yi wasu abubuwa da yake so sai ya nema. Wani lokaci ma ana zuwa lahira, wani a nan duniya ba a san ya aikata wata kasasaba ba, Allah ya rufe. Sai an je lahiran sai Allah ya kira shi, sai ka san kayi kaza, kayi kaza. Eh, wallahi na san na yi. To yanzu ya zage ce kamar yadda na rufa ma asiri a lahira, a duniya yau ma na rufa maka, ba ma wanda zai sani. To don haka dai al'amarin babba ne. Haka wasu da tumaki za su zo ɗauke da su, ko wani kuma zai zo da raƙumi, zai zo da raƙuma ɗauke da su. Za ka yi mamaki ya mutum zai ɗauko raƙumi, zai ɗauko ko shakka babu raƙuma ma wani zai ɗauko, wani garken zai ɗauko. Yanzu ba ana ta satin mutane a je a wannan garken mutum ba fulatani a kore ga baki ɗaya ba, zai ɗauko shi, wanda ya kore zai zo da su a ka. Allah ya tsare. Tai to Allah waqtila'in da cikin halittun halittar sammai bakwai da ƙasa, waqtilafil layli wan nahar, da sassaɓawa dare da yini, sassaɓawa su ma wajen tsawo, ko tana yi wani lokaci ga yini ya fi dare tsawo, wani lokaci ko daren ya fi, ko kuma wajen haske da duhu, wannan yana da haske, wannan yana da duhu, ko kuma wajen sanyi, wani lokaci za a filgalin dare ya fi sanyi, wannan ya fi a wannan bai cika, yana da zafi filgalin a yini, da sauran dai, ko kuma ruwa da rashin ruwa, da sauran abubuwan da malamai suka faɗa nan inda a wajen al-ikhtilaf bayna al-layli wan nahar. To a tsakanin a cikin wayannan abubuwan mutum ya tintintini a girman sa halittar sammai da ƙasa, wannan da kuma sabawar dare da yini, ba haka kawai ake yi don kawai ka gani ba ne, ba ya zama abu ne routine kawai Allah ya saba yi haka ake yi, haka za a yi, kai ma kawai a ɗabi'ar rayuwa kawai ka zo ka rayu, ka ci, ka sha, ka more, kawai ka mutu, in ka mutu babu komai. A'a, ba haka abin yake ba. Ya cikin wayannan abubuwan da kake gani la ayat, akwai abun lura, abubuwan lura da yawa a ciki wanda suke nuna girman Allah da cancantarsa da ibada. Li'aul amma fa ba ga kowa ba ne, ulil alba, wanda suke da hankali, wanda yake da hankali da hangen nesa da sanin ya kamata, su ne suke gano haka. Amma wanda bai san bai da wannan, shi yana ganin cewa kawai nature ce kawai take aikin ta, har yake har wasu suke da awan cewa ma komai kawai nature, kamar addahariya kenan a cikin musulmai, ko wanda afuwan wanda suka yi da'awan cewa kawai zamani ne yake al'amarin shi. Haka da turawan zamanin na su ma sun yi da'awan cewa nature ne kawai, ɗan adam shi ma haka kawai aka samu, haka kawai aka same shi su da ba tare da wani ne ya yi shi ba. Haka ka taɓa zuwa ka tarar da gini ko gidan masallacin nan kawai sai ya ce ma haka kawai aka waye gari sai aka ga wannan masallaci a gine. A yana ma hankali kenan ko? To haka ta ya za a yi haka kawai sai a ga wannan ɗan adam ɗin da duk wayan shi, sanin yadda zai shiga ya fita, haka kawai aka same shi ba wanda ya yi shi? Amma ba zai yi ba. So su waɗannan ulul albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, Wanda suke tuna Allah a halin da suke tsaye suna sallah kenan, sannan kuma da lokacin da suke zaune ko kuma suna a zikirin Allah. Muna iya ɗaukar zikiri da zikirul am, wanda tuna Allah a kowane yanayi da mutum ya samu kanshi, ko kuma tuna Allah a duk abin da mutum zai yi. Wannan zikirin yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, don shi ne yake ƙara mashi kusanci a wurin Allah, shi ke ƙara mashi matsayi a wurin Allah. To wayanda suke wannan zikirin, suke tuna Allah subhanahu wataala a halin tsayuwa da halin zama, wa ala junubihim, haka har lokacin da suke kwance akan sasanninsu, suna tuna Allah subhanahu wataala. Amma zikirin mutlaq ko kuma azzikirul muqayyad. Azzikirul mutlaq shine addu'a da zikirin Allah da zaka yi koyaushe, wanda annabi ko Allah subhanahu wataala ba sa maka wani kaidi da zaka yi kayyade kanka da shi ba. Ko istighfari, duk lokacin da ka tuna kai istighfari, kowane lokaci, ba ce ma sai ka yi sallah ko kowane lokaci ka istighfari, kowane lokaci ka tuna girman Allah a cikin zuciyarka, kowane lokaci ka zauna ka karanta Qur'ani, kowane lokaci ka yi kai ka abin nan ka tashi kai sallah in ba lokutan hani ba na nafila. Wannan duka al-azkar ne mutlaka, ko zikiri ne wanda yake mutlak, ba a kayyade shi da wani lokaci ba. Amma ko akwai azkar da aka kayyade su da lokuta: zikirin da zaka in zaka sa kaya, zikirin da zaka in zaka cire, in zaka shiga gida, da in zaka fito, da zikirin da zaka in zaka shiga masallaci, in zaka fita, da bayan sallah, zikirin da zaka yi bayan kowace sallah, zikirin da zaka yi in gari ya waye, zikirin da zaka yi in yamma ta yi, zikirin da zaka yi in zaka zo kwanciya, da sauran dai azkarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayyade musu lokaci. Su wayanda suke wannan, to su ne azzakirin Allah kathira, wanda suke tuna Allah da yawa, suke ambatan Allah da yawa. To wayanda suke tuna Allah ko suke ambatan Allah a waɗannan halaye guda uku da Allah ya faɗa a nan, qiyamun wa qu'udan wa ala junubihim, sannan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tunawa, suna yin tintintini, suna tintintini game da halittar sama da ƙasa. Saboda bai yiwuwa haka kawai Allah ya wannan saman da ake gani, allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amad, ba wani ginshiki ko ginshiki ake cewa ko kuma fila da take riƙe da ita, haka kawai don tsabar iko aka shimfiɗa ta a sama, tare da cewa ta fi duk kowane halitta girma, amma kuma aka yi ta ba abin da ke riƙe da ita sai ikon Allah. Sai ka san ba haka kawai a wasa ba manufa Allah ba zai wannan ba. Sannan da wannan duniyar da yanda ya ma ita, wacce take akwai wurin da yake ya dace da rayuwarka, wani wurin kuma bai dace da rayuwarka, dabbobi ne za su rayu a wurin, wani wuri kuma ruwa ne, kifaye ne suke iya rayuwa a wurin. Allah ya tsara maka komai duk don ka amfana da waɗannan halittun, ka san girman shi, ka tabbatar masa da bauta shi kaɗai. Haƙƙin rububiyya ke, ka tabbatar mashi da haƙƙin rububiyya, ka taɓa ma'ana ka yi itirafi da waɗannan abun nashi ne, sannan kuma ka tabbatar mashi da haƙƙin uluhiyya. Kar ka bauta wa kowa sai shi, saboda shi ne kaɗai ne waɗannan abubuwan ba wanda ya taimake shi. Da akwai wanda ya taimaka mai wajen yin su, to da akwai ma'akuliya a ce yana da wani haƙƙi cikin su, ko yau da akwai ma'akuliyan cewa yana da wani haƙƙi a cikin wannan halitta, amma tunda babu wanda ya taimaka mashi, shi kaɗai ya kayan su kenan, shi kaɗai za a bauta. Ya ce su sai suke cewa rabbana ma khalaqta hadha batila, Allah baka halicci wannan da masa ba. In sun kalli halittar sama da ƙasa, sai su ce da sauran halittu, sai su ce a Allah baka bari yiwa a ce ka halicci wannan haka kawai batilan, babu wata manufa. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka. Bai yiwa a ce ga wanda yake da hikima, shi alhakim ne, kiman duk aikinsa ya tadammanu hikima. Duk wata ibada da ka gani, duk wani aiki na Allah subhanahu wataala yana tadammanu hikima, sawa'un aqaltaha aw lam ta'qilha, ko ka gano dalili wannan hikimar ko baka gano ba, akwai ta. Sai yasa malaman usul suke cewa wannan ibada ce ma'qulatul ma'ana wa hadhihi ghayru ma'qulatul ma'ana. Ko wannan ibadar ana iya gano hikimar da ta sa Allah ya halitta ya shar'anta ta, wata kuma ba za ka iya hangowa ba. Allah babbar hikima Allah ne ya ce ka gano cewa Allah ne ya ce ka yi zai ba da lada, wannan ya isa hikima.
Wasu kuma abubuwan za ka iya hangowa kamar abin da ya shafi tsarki, kai da kanka ka san akwai za ka yi wani hikima da tsafta a ciki da wasu hikimomi. Kamar wurin wanda kuma ba za ka iya hangowa ba, kamar a ce shafa almasu alal kuffai, shafa akan kufi, ba ka iya hango me yasa aka ce a shafi ƙasan, ba a ce a shafi ƙasa a wannan sama kai saman kufi, ai saman kafan za ka shafa ko ba ƙasa za ka shafa ba. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa da a ce addini da hankali ko da ra'ayi ake yin sa, da ƙasa ya kamata a shafa, amma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa akan kufinsa, sama kufin yake ake shafa. To kaga akwai wanda za ka fahimci ma'ana sai subhanaka faqina azaban ko Allah tsarki ya tabbatar maka, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Sun yi tawassuli da sifanta Allah da sifofin shi ko wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sun tabbatar mai da cewa halittarsa halittunsa ne, sannan kuma sun yabe shi da cewa bai halicci wannan dan wasa ba. Sannan sai suka gabatar da buƙata cewa Allah to ka tsare mu daga azabar wuta, Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Wannan ayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ce wannan ayoyin na 10 na ƙarshen suratul Ali Imran, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan karanta su ne in ya tashi da daddare je yawon laili, yakan daga kanshi sama yana kallon taurari, yana kallon sararin sama, sai yana karanta wannan ayoyi, yana tuna girman Allah subhanahu wataala da cancanta sa da bauta. Daga cikin abin da aka rawaito hadisi, akwai hadisin Aisha da zan karanta, wanda Ubayd ibn Umair ko Ata ibn Abi Rabah yake cewa da khattu ana wa Ubayd ibn Umair, na shiga ni da Ubayd ibn Umair ala Aisha radiyallahu anha. Da muka shiga wata wani lokacin ma sai da take cewa idan kake nan sai yau ne ma za ka zo shi, saboda akwai dangantaka, kuma ta ga ya daɗe bai zo ya ziyarce ta ba. Sai ta ce ai ya ma uwar muminai, ya umma, ai an ce kai irko zur gibban tasdad hubban, ko yanzu ka riƙa ziyara kana ɗan ɗauke ƙafa, to wannan zai sa ƙarin soyayya ko. Amma in kullum kana wani mutum ba zai ji kamar ka abu ne shi. Almuhimmi sai take ce, sai yake cewa, sai shi wannan Ubayd ibn Umar yake cewa hadithina bi a'jabi shay'in ra'aytihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu labari, ba mu hadisi daga abun mafi mamakin abun da kake gani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga mata wannan, ya mata wannan tambayar, fa bakat, sai ta fashe da kuka, tuna masoyinta Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin zaman da aka yi, yanzu kuma babu shi. Faqalat qama laylatan min al-layali, a wata rana ya tashi cikin dare. Fa qala ya Aisha, ya ce ya ki Aisha, zarini ata'abbadu li rabbi, barni in je in bauta wa Ubangiji na. Qalat fa qultu wallahi inni uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yasuruk, ina son in zan kusa da kai, amma kuma ina son abin da ke faranta maka rai. Ma'ana babu damuwa, tunda haka kake so ka je kai ibada, kuma ni ina son abin da kake so, to babu matsala. Faqama fatatahhara, ya tashi ya alwala, thumma qama yusalli, ya tashi yana sallah, falam yazal yabki hatta balla hijrahu, bai gushe ba yana kuka har sai da ya jika fuskarsa, saboda tuna girman Allah da tsoron abin da zai faru. Annabi kenan ba wanda yake da sallallahu alaihi wasallam mai wannan matsayi, amma zai tashi ta kuka. Akwai ranar da ya sallah da wannan ayar guda ɗaya, yayi dare ya mulle da ita, saboda yana karanta ta yana kuka. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yana mamaki, yana ta tintinin girman wannan ayar da girman wannan muhawara da ta faru tsakanin Annabi Isa da Allah subhanahu wataala, ko kuma a wacce za ta faru ranar alkiyama da Allah ya kaito mana Qur'ani. To ya tashi yana kuka, yana kuka, thumma baka falam yazal yabki hatta balla al-ardh. Wannan riwaya hatta balla lihiyatahu, sai da ya jika gemun sa har yana zubar da abin nan, har sai abin nan hawayen yana zuba a ƙasa, har sai da ya jika ƙasa gefen shi da yake zaune. Yana cikin wannan yanayin, ba fa kwana yana horewa, ibada yake yi, amma kuma a haka yake jin tsoron Allah subhanahu wataala da ganin girmansa. Waja'a Bilal yu'adhdhinuhu ko Yu'dhinuhu bis salah. Sai shi Bilal ya zo yana gaya mai cewa lokacin sallar asuba yayi, ya gan shi. Falamma ra'ahu yabki, yayin da Bilal ya gan shi yana kuka, qala: ya Rasulullahi, tabki wa qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Aikin Allah, kai ne kake kuka kuma bancin kuma Allah ya yafe ma abin da ya gabata na zunubanka da abin da zai zo, abin da ya gabata in ma ka yi an yafe, wanda za ka yi nan gaba in ma za ka yi ne, to Allah ya yafe. To amma me abin damuwa kenan? Shi yana ganin me abin damuwa ce har da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna yana wannan kuka. Sai bakin Allah yake cewa: afala akunu abdan shakuran? Ba zan zama ba mai godiya ba? Eh, na ji Allah ya mun wannan baiwa, ai wannan abin da nake, wannan ibadar da nake, da ƙara sanin girman Allah subhanahu wataala, godiya ne nake. Yana gode ma Allah shine a ƙara kusanci gare shi. Sai ce laqad unzila, mahall shahid da yasa wannan hadisin, laqad unzila alayya laylata ayatun, lalle an saukar mun da wata aya a cikin wannan daren, ko kuma wasu ayoyi a cikin wannan daren. Wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Bane ya tabbata ga duk wanda ya karanta ta bai yi tunani a ciki ba, a cikin al'amarinta ba, bai yi tunanin girman Allah akan wannan ayar, sai karanto wannan ayar: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari ila akhirih al-ayatu kulluha. Ya karanto ayar dukaninta, wanda hadisi ne su tabbatacce, Ibn Hibban ya rawaito shi da Abu Sheikh a cikin akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam. To na'am, aya ta gaba. طيب, ya ce qala wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala ta'ala ko aha afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Shin ba za su ga halitta, ba za su yi kallo zuwa ga halittar raƙumi ba, ta ya aka halicce shi, ya aka halicci raƙumi, da irin ɗabi'unsa, da irin tahammulin da yake iya yi, da irin abu, irin yanayin rayuwarsa, zai iya storing abinci in ya ce ƙoshi ya yi rizabin wani da nan gaba kwanaki ma zai iya yi, bai buƙaci zuwa kiwo ba, ko kuma ruwa ya aji wani a wani tanki na musamman wanda ba zai buƙaci ruwa ba nan kusa. Shi yasa ake iya rayuwa a cikin sahara. Sannan kuma zai iya ɗaukar kaya mai nauyi ya kuma tafiya mai tsawo da shi. Duk wannan Allah ya yi dan mu amfana, mu ƙara ganin girmansa, mu tabbatar masa da bauta shi kare. Ba mu isi ba su gani ga ba sa kallo zuwa ga halittar raƙumi ba, ya aka halicce shi. Wa ila samai kaifa rufi'at, ko ba sa ganin yadda aka daga sama. Rufi'at bi ghairi amali, ba wani ginshiki ko wani abun nan da yake ɗauke da ita. Ai ba haka kawai abun yake ba. Wa ila aljibali kaifa nusibat, kuma ba sa ganin yadda aka kafa da abun nan duwatsu, irin manya-manyan duwatsun da Allah ya kafa su, wanda su ne suka riƙe ƙasar, ba ta motsi, ta dinga yawo yadda ba za su iya gini a kanta ba. Inda babu duwatsun, Allah ya yi ta yadda take tangal-tangal, ba wanda ba zai iya zama a ciki. To Allah ya kakkafa wayannan manya-manyan duwatsun ne don su ƙara riƙe ƙasa, zama turaku gare ta. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, kuma su ga ƙasa ya aka shimfiɗa musu ita, ta aka shimfiɗa musu ita ta dace da rayuwarsu, su yi noma, su yi kiwo, su yi tafiya, su yi komai da suke so a kanta. Ya sanya musu ita zalul, ta zama mai ɗa'a musu. Duk abin da kake so ka yi da ita, ka haɗa ta, ka yi gini, ka noma, ka yi shuka, ka yi sauran abubuwa da ake yi da ita. To fa zakkir innama anta muzakkir, ka tunatar da su, kai kaɗai mai tunatarwa, baka da wani abu. Mutum bai karɓa ba, kada ya tsammanin ko ya fusata ka kansa yawa, ko kawai kai tunatarwa kake yi. Su wayannan halittun bai yiwa haka kawai Allah ya yi su ba don yana so mu yi tunani a kansu ba, mu ƙara ganin girmansa. Shi yasa wanda suke ɗaukar rayuwa kawai a ci a sha ne a more kawai, in an mutu shi kenan babu abin da zai faru, Allah subhanahu wataala yake ce musu: zalika dhannu alladhina kafaru. Ai wannan zaton kafirai ne, wanda duk yake jin rayuwa haka take, kawai a ci a sha a more, in an mutu babu wani abin da zai faru. Zalika dhannu alladhina kafaru wa waylun lil ladina kafaru minan nar.
Wanda ya tabbata ga wanda suka kafirta daga wuta, za su tarar da wuta saboda sun yi wa Allah wannan mummunan zato. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kuna tsammanin haka kawai muka halicce ku don wasa, ba abin da zai faru nan gaba, ba za ku dawo wurin mu ba. Fa ta'ala Allahu malikul haq. Ce sarki ya tabbata, sarki ya tabbata ga sarki na gaskiya ya ɗaukaka a ce ya haka. Fa ta'ala Allahu malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. وقال تعالى: أفلا ينظرون، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من آية. نعم.
من قبلهم دمر الله عليهم.
Yawa, كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم. Ba su yi tafiya a cikin ƙasa ba su ga su duba su gani kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, wanda suke kafin su, ya ƙarshen su ya kasance. Ai Allah ya rushe su, ya dammara su. Walil kafirina amsaluha, kuma kafirai suna da kwatankwacin irin wannan hukumar. Duk wanda ya saba wa Allah ya yarda da dokokinsa, to shi ma ana ji mishi tsoron haɗuwa da irin wannan hukuma. Qala wal ayatu fil babi kathira. Ayoyi ne da za a iya ambata a ƙarshen wannan babin na istiqama, wannan na kiran mutane da su yi tafakkuri, su yi tintintini game da halittun Allah subhanahu wataala suna da yawa. Wa min al ahadisi al hadith as-sabiq, daga cikin hadisan kuma da za a iya ambata, kawai sai ya rufe shi wannan hadisin kawai, kuma ishara kawai ya yi shi. Ya ce a hadisin da ya gabata can baya ya faɗi shi, alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali, mai wayo, mai hangen nesa, mai sanin ya kamata, wanda ya san ciwon kansa, duk za ka iya fassara kayyis, wanda yake tunanin me zai faru, yana tunanin awaqibul umur, ba rayuwar iyalan ke ne kawai ba. In ya cuce ka, ya cuce ka, yana ganin kawai babu yadda za a yi kai abun nan, ko kuma lahira kawai zai yana da wata dabara da zai sha. A wanda yake tuna cewa in haƙƙin wani ya shiga hannun shi akwai matsala. Wata rana akwai ranar ƙin dillanci da za a nemi wannan haƙƙin mai ƙarshen ta baya da abin da zai bayar. To sai shi ne hankali. To shi wannan shi ne man dana nafsa. Amma me ne na sako na kawo wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babi?
تهذيبها وحملها على الاستقامة.
Tahzibiha wa hamliha ala al-istiqama.
Cikin wani babu.
Na'am, to zai iya zama haka. Amma ai ba wanda zai zauna ya yi tunani. Ai sai wanda yake tsoron abin da zai faru. Sai wanda yake tunanin akwai consequence da zai haɗu da su, zai haɗu da shi nan gaba ko? Shi yasa zai zauna ya yi tunani har ya yi abin da zai amfane shi, ya guje wa abin da zai cutar da shi. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha, ya ce ko? Gajiyayye kuma wanda yake ƙasashe, wanda yake kawai sai buri kawai ya cika cikin shi da shi. To shine man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya bi san ransa, wa tamanna ala Allah al-amani, kuma ya dinga burace burace wa Allah cewa ai Allah, inna Allah ghafurur rahim. Wannan ai rainin hankali ne ma. Eh, tabbas Allah ghafurur rahim, amma liman taba wa amila salihan, liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Sai ga wanda ya tuba, ya yi aiki na ƙwarai, sannan kuma ya shiryu, ya nemi shiriya, ya nemi zama kan hanyar Allah, amma ba kowa ba. Don haka wannan mai wa dalilin faɗin wannan hadisin a ƙarshen wannan babu ke. Wallahu a'lam. Muna da za mu yi ƙara lokacin kira. Ƙarfe da 50 ne za mu tayar? Eh? To bari mu karanta, bari kawai ba sai mun ƙara ba. Akwai wasu, wannan yana ɗan faɗi, wani a ɗan wani lokaci kan faɗi wasu fa'idoji da shi wannan mai takarizin wannan littafin. Daga ciki ya ce a tafakkuru fil makhluqati, bari mu ƙarasa da shi saboda kar mu abun nan. Kal arshi, al makhluqati ya ce kal arshi Kamar mutum ya yi tunani game da halitta al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, wal kursi, da kursiyuhu, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ka kalli wannan sama, duk girman su, kursiyin shi da girman da sama da ƙasa, sama bakwai da ƙasa, kursiyin Allah duk ya fi su girma. Sannan shi kuma yana kan alma wa kana arshuhu, shi yana kan kursi, ko yana kan kursi, sannan kursi shi kuma yana kan ruwa. So ruwan shi ma kenan ya fi ƙarfin wannan halittun, ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa wasu hadisan suke nuna cewa idan aka ɗauko abin da ɗin arshin kursiyin Allah aka jefa shi a cikin, sorry, sammai aka ɗauke su aka jefa su cikin kursiyin Allah, sai su zama kamar ka cire halka, wani zobe ka jefa a cikin sahara, inda za su koma kankantarsu. Ba haka su ma ita abin nan su wannan ƙasar in aka ɗauka aka jefa ta a sama, haka za ta koma da kankanwa. To wannan girma dole mutum ya san cewa yin hakan ba haka kawai Allah zai halicci wannan abubuwa masu girma haka ba tare da wata manufa ba. Wal ardi, to Allah wannan tunani akan wannan ya dullu ala kamalil khaliqi wa azamatihi, yana nuna cikar mahalicci kuma da girmansa. Ya ce wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, masama'u, duk da wannan hadisin lam yathbut, da wannan hadisin lam yathbut. Bari mu je tafakkuru fi fana'i dunya, ka tunani akan abin da zai abin nan karewar duniya da ya ce can cikin shi Imam Nawawi cewa wato can cikin babi, ko a cikin babi ya ce wa fana'id duniya. To ya ce wannan ya ba'athuhu ala zuhdi fiha, zai ɗora ɗan adam, mutum in ya gano cewa fa wannan duniya da ke ƙoƙarin tarawa ko ta wace hanya za ta ƙare, to zai sa shi ya guje mata, tunda duk abin da ya tara zai zo ya bar shi, ita ma za ta zo ta ƙare. To menene ya wahalar da kai? Ko kuma ya tuna cewa duk abin da ya ƙoƙarin tarawa yaran shi, su fa za su ci ne salin alin, halal malal, ba abin da ya shafe su. Me kai sata kai, a yaudara kai, me kai ka tara kuɗin, su ba abin da ya dame su, in sun ci sun ci halal, kai kuma kai ne za ka je ka amsa tambaya. Don haka ko kuma ko da na halas ne, wani lokaci mutum yakan iya mutuwa ya bar su bai yi wa kanshi wani abun a zo a gani, wani aikin alheri, to sai ya zama kawai ya yi wannan wauta ce. Sai ka tara wani shi ya ji daɗi ƙarshen da shi ya yi abin da zai amfane shi, amma kai baka iya makanka abin da zai amfane ka ba. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sabon sai yake cewa ayyukum malu sayyidihi, afwan, malu warithihi ahabbu ilayhi min mali. Waye daga cikin ku ya fi son kuɗin magadan shi akan nashi? Ya fi son kuɗin magadan shi akan nashi. Sai suka ce a manzo Allah, ai mu dukkan mu kowa ya fi son kuɗin shi akan kuɗin da wani, kuɗin wani, kuɗin gadon magajin shi. Sai ce to ai abin da yake na magajin ka shine wanda ka bari ka mutu ka bar mishi, baka yi wani abin da zai amfane ka, wanda kuma dukiyar ka shine wanda ka amfanar kai ka ciyar saboda Allah, wanda shine zai amfane ka ranar lahira. To yawanci za mu tattara ƙoƙari mu tattare ko ta ina ka dukiyar ta ƙare, ka dukiyar ta samu matsala, sai kuma mutum ya kuma ya faɗi ya mutu, sai ya'yan shi sai su cinye. Ƙarshen ta ma in kai rashin sa'a ba jin kanka za su yi. Duk da misalai nan da yawa irin zamanin da muke rayuwa, mutum ya mutu ya bar ɗimbin dukiya, billions ne bai, amma in haka masu bashi suka zo da takardunsu da komai na nuna cewa suna bin kuɗi, sai su a ai ba su ake bi, su ba su ake bi ba, za su biya ba. Duk da cewa an san irin zamanin da muke ciki wani zai iya zuwa ya shiryo takardun ba na gaskiya ba, da sai su ce a je kotu, ko yawa je kotu, in an kotu ta tabbatar da gaskiyar bashin sai su biya. To amma wasu za su ce to ba bashi ba, ya kamata mu cire kaza mu gina wa baba masallaci. Wala za su san su ba su shi in yana so cikin nashi je shi mai ba da shawara, su ba za su ba. Saboda haka wannan yana nuna mutum ya yi ma kansa kiyamun laifi. Wannan sanin duniya za ta kare zai sa mutum gudun duniya, wal iqbali ala al-akhirah, kuma ya sa mutum ya fuskanci lahirar gadan-gadan. Wa tafakkuru fi ahwali al-akhirah, tunani kuma akan abubuwan tashin hankalin da ke lahira, Yab'athuhu ala fi'l ta'at, wannan zai sanya mutum ya aikin da'a, aikin bauta, wa tarkil manhiyat, kuma ya bar abubuwan da Allah ya hana shi, wa taqsiri amalin nafsi bi dhikril maut, kuma yana son ya takaita, ya gajarta burin ran shi tsin ta hanyar tuna mutuwa, saboda tunanin abin da zai faru. Wa tahdhibiha min al-akhlaq as-sayyi'a, kuma ya tace, ya tsarkake ita wannan ran daga munanan dabi'u. Wa hamliha ala al-istiqamati, amma cewar da kuma mutum ya dora kansa akan bin Allah, akan istiqama, akan wanzuwa akan da'a, wannan yurithuha al-izza fi dunya wal akhirah, zai gadar wa ran girma a duniya da lahira, za ta samu izza a duniya da lahira. Yace yaqulu ta'ala, okay, wannan ayar mun karanta. Yace wa fi ba'd al-athar, a kasan waccan ayar da muka karanta ta suratul Ali Imran, inna fi khalqis samawati. Yace wa fi ba'd al-athar bainama rajulun mustalqin ala firashihi, ya zo a cikin wasu athar na sahabbai cewa wata rana wani mutum yana kwance akan gadon bayan shi, ko istirqai, mutum ya kwanta yana kallon sama. In rafa'a ra'sahu fa nazara ila as-sama'i wan nujum, sai ya daga kansa ya kalli sama da taurarin da ke cikinta. Fa qala ashhadu anna laka rabban wa khaliqan, Allahumma ighfir li. Na tabbatar idan ba ma musulmi ba ne, da ya duba ya kwanta ya daga kansa ya kalla ya ce to na shaida kina da wanda ya yi kuma kina da mahalicci, to ya Allah ka gafarta mu. Fa nazara Allahu ilayhi fa ghafara. Ya Allah ya kalle shi, ya kalli wannan aikin da ya yi kuma ya gafarta mashi, duk da cewa aikin ba mai yawa ba, amma min ta hanyar ganin wanda aka girmama a ciki sai ya samu girma shi aikin. Yahuthu ta'ala ala an-nazari ila anwa'i makhluqati ad-dallati ala wahdaniyati. Allah yana kwaitar da bayi zuwa kallon nau'o'in halittunsa wanda suke nuna girman abun nan kaɗaituwarsa da shi kaɗai ya halicce su kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta. Wa iqtidarihi ala al-khalqi, da irin ƙarfinsa da ikonsa da yin halitta, wal ba'th, kuma ta da halitta in lokacin da ya ga dama, wa ghairi zalika, da wani wannan. Wa khassat hadhihi al-arba'a, ayat ta ke wannan abubuwan guda huɗu, mana abin nan nazari da da'a yana nuna wahdaniyatullah da kuma iktidaru al-khalq da ba'th, ko da ba'th min bayn al-makhluqat li'annaha zahiratun li kulli ahad, domin kowa zai iya hango wayannan nau'o'in abubuwan da aka ambata. Wa khassa al-ibla, wannan suratul wannan gashi kenan. Wa khassat al-ibla, ayat ta fi raqumi min bayn al-markubat, daga sauran abubuwan da ake hawa a biya buƙata. Me yasa? Li annaha a'jabu ma inda al, domin raƙumi shine mafi abun mamakin da ke wurin Larabawa na abubuwan hawa, saboda waɗannan abubuwan da muka ambata na halittarsa da yake banta da su. Wallahi ina ga mu tsaya mun ɗan ne yake lokaci. Allah ya bari ya mana tawfiki, ya sa muna cikin masu a tafakkuri fi makhluqatihi, kuma wanda suke yin abin da zai amfane su duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya yafe mana, muna roƙon shi an yi tagammadana bi rahmatin minhu wa fadl, ya shigar da mu aljanna, ya yafe mana kurakuran mu, ya gafarta mana, ya gafarta mana iyayen mu. Kuma Allah muna roƙonka ka yaye mana matsaloli da kuncin da muke ciki wannan ƙasa. Allah ka yalwata mana, Allah kuma ka taimaki shugabanninmu, ka ba su jagora, ka sa su dawo hayyacinsu su yi abin da zai amfani ɗan ƙasa ko al'umma, su sauƙaƙa musu rayuwa. Allah Ubangiji ya mana jagora baki ɗaya. Wa sallallahu alaihi wasallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.